Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aya tana da asrar masu yawa. Zan ba ku kaɗan daga cikin sirrin wannan aya mai tarin albarka. Wannan ayan ba wata aya ba ce ba kuwa a wajenku. Wannan aya ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na san an sha jin irin wannan sirri, amma wannan wata sirri ce da ka yi ta kawai kakkai shakka, tabbas za ka samu biyan buƙata. Yadda ake yin wannan addu'an shine mutum zai yi sallan nafila raka'a biyu da niyyan wato yana neman Allah ya biya masa wata buƙata da yake da shi, wato zai ayyana wata buƙata da yake so Allah ya biya mai, sai ya sallan nafila. Bayan ya sallame, a wannan sallan nafilan zai karanta duk suran da ya sawwaka bayan karatun Fatiha. Bayan ya sallame yana mai fuskantar alƙibla cikin ƙanƙan da kai, sai ya fara zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zai yi wannan zikiri 2394. Zai yi zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 2394, wato 2394. Idan ya idar da wannan wuridi, sai ya ɗaga hannu cikin ƙanƙan da kai da yaƙini ya roƙi wannan buƙata da yake da shi a wurin Allah. Tabbas duk wanda ya yi wannan tare da maimaitawa, yana yi yana maimaita akai-akai, kowace irin buƙata ce, in dai ta halas ce, in dai buƙata ce da idan aka nema ake samu, to zai sami biyan wannan buƙata. Ba mu da wani makami fiye da addu'a. Addu'a ita ce takobin mumini. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kar ka manta ka danna mana like, sannan a yi comment, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala